Daga cikin haƙoƙuwansa subhanahu wa ta'ala. Yau kuma insha Allahu za mu ɗauki na 11, wato shine haƙƙin Allah mafi girma akan bayi. Haƙƙin Allah mafi girma akan bayi. ‘Yan uwa masu girma, haƙƙin Allah mafi girma shine kaɗaita shi da ibada, kada a bauta ma kowa sai shi. Wannan shine ake ce masa tauhidi. Idan ka ji ana maganan tauhidi, ana maganan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada. Kaɗaita Allah subhanahu wata'ala iri uku ne. Akwai tauhidul ma'arifati wal ithbati, tauhidin sanin cewa abubuwa kaza da kaza Allah ne mallake su, kamar da muka ji a baya cewa dukkan abin da ke sararin sama da abin da ke ƙasa duk na Allah ne. To nan an samu sauƙi, saboda ba a mai jayayya akan wannan, da musulmai da kafirai duk sun yarda kayan Allah ne. Na biyu shine abin da shafi sunaye. Sunayen Allah subhanahu wata'ala babu wanda yake da suna irin nashi. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Hal ta'lamu lahu samiyya? Akwai mai suna irin na Allah? Babu. Larabawa mushrikai mutanen Makka sun ɗauki wasu sunayen Allah suka sama gumakansu, da Lata da Manata da Hubal da Uzza. Waɗannan guda hudun duk sun ari sunayen Allah ne suka sa musu. Allah ya ce ai kuma ba za su zama kaman Allah bai ko? Saboda haka karambani ne a sama mutum sunan Allah, sai dai a ce masa bawan Allah, Abdullahi, Abdurrahman, Abdulaziz, Abdulghaffar, Abdulmumin, Abdul, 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 ga sunan bawan Allah. Wanda da Allaha aw dur rahmana ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Babu mai suna kamar na Allah, babu mai siffofi kamar na Allah. To tauhidi na biyu shine tauhidin da ake tsallen baɗaki a kansa, shine tauhidin bauta, tauhidul talabi wal qasd. Tauhidul talabi wal qasd. Wannan tauhidi shine mafi girman tauhidi a cikin tauhidi gaba ɗaya, kuma shine mafi girman haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, kaɗaita shi da bauta, la ilaha illallah. Yadda da wannan kalma a nan ne ake fama, a kansa aka aiko annabawa, a kansa a magada annabawa suke ta wa'azi domin kada a bauta ma wani sai Allah shi kadai. Wannan tauhidin a kansa ne duk abin da aka yi ake yinsa, a kansa ake jihadi, a kansa ake samun saɓani, a kansa ake cewa wannan musulmi ne, wannan kafiri ne, a kansa ake cewa wannan mai tauhidi ne, wannan mushriki ne. Duk rigima akan tsaye da tauhidi ya tsaya. A tsakanin mu musulmai a junanmu muna rigima akan wannan. In kai abu a ce a'a, wannan ba tauhidi ba ne. Har duniya ta ƙare ana fafutukar a fahimtar da mutane ne kar a bauta ma Allah, kar a bauta ma kowa sai Allah, kada a bauta ma kowa sai Allah, kada a roƙi kowa sai Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan wannan duk rigimar da ake yin sa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kada a bauta ma kowa sai Allah. Tauhidul uluhiyya, tauhidul talab was qasdi. Surorin Alqur'ani masu yawa Sun yi magana akan wannan, irin su Suratul Hadidi, Suratul Taha, Suratul Hashri, a Suratul Sajada, Ali Imrana, Suratul Muminuna, Suratul Arafi, Suratul An'am da Suratul Ikhlas. Duk waɗannan surori fafutukan da suke yi shine akan a tabbatar ma duniya cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yana cewa wa ilahukum ilahun wahidun, wa ilahukum ilahun wahidun. Ubangijinku, abun bautanku guda ɗaya ne, kar ku bauta ma alloli da yawa. La ilaha illa huwa, ba abun bautawa da cancanta sai shi Allah. Allah da kansa yake wannan kira, abun bautanku guda ɗaya ne. Wane ne abun bautan guda ɗaya? Sai ce la ilaha illa huwa, ba abun da za a bauta ma da cancanta sai Allah. Duk wanda kaga yana bauta ba Allah yake bautawa ba, to wannan abun bai cancanta a bauta mishi ba. Gunki ne ake bautawa, bai cancanta ba. Mutum ne, bai cancanta ba. Saniya ce, ba ta cancanta ba. Wani dutse ne, bai cancanta ba. Wata murbura ce, ba ta cancanta ba. Duk abin da aka sa a gaba ake bauta masa ko ake neman taimako a gurinsa, to bai cancanta ba. Ba wanda ya cancanta a bauta masa, ba wanda ya cancanta a nemi taimako a gurinsa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Shi ne fa Ar-Rahmanu, wanda yake ba ma kowa da kowa a duniya, da mai bauta mishi ɗin da wanda baya bauta mishi ɗin, duk yana ba su, tunda shi ne Ar-Rabbu, shi ya halicci kowa kuma shi ke ciyar da kowa, da mutane da aljannu da dabbobi, duk wani mai rai Allah Maɗaukaki shi ya halicce su kuma shi ke ciyar da su. Baya bambanta tsakanin mai bauta masa da wanda baya bauta mishi. Allah yana ciyar da kowa, haƙƙinsa ne, haƙƙinsu ne ya ciyar da su, tunda shi ya halicce su. Sannan kuma shine Ar-Rahim, wanda yake sakawa wanda ya bauta masa shi kaɗai, sai ya tausaya masa, ya rangonta mishi. Tunda dai Allah ya bautawa, to zai gamu da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa suke cewa Ar-Rahmanu a duniya, Ar-Rahimu a lahira. A nan duniya kowa yana samu, amma a lahira sai wanda ya bauta ma Allah da tauhidi. Allah ka samu a cikinsu. Wannan aya sai ta 163 a cikin Suratul Baqara. Allah maɗaukaki ya sake faɗa, ya ce wa qala Allahu la tattakhidhu ilahaini ithnaini. Kar ku ɗauki Allah biyu ne. Akwai wanda suka ɗauki Allah uku ne ma ko? Suka ce shine thalithu thalatha, wai Allah uku ne. Allah ce intahu khairun lakum, ce wallahi da kun daina da yafi muku amfani. Mutum ya kuskure ya tafi gaban Allah ya ce Allah uku ne, to ya ce wanda ya ce Allah biyu ma akwai matsala, ina ga wanda ya ce uku ne. Wai Allah Allah ne, wai Annabi Isa ma wai Allah ne, wai babu sama wai ita ma wai Allah ce. Aga ba shirme irin wannan, ba shirme irin wannan. Allah ɗaya ne. Allah maɗaukaki yana cewa lan yastankifa Almasihu walal malaikatu muqarrabun, ko ka gani, lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah walal malaikatu muqarrabun.
Annabi Isa alaihi salam da ake cewa shi ma Allah ne, Allah ce bai taɓa cewa ya fi ƙarfin zama bawan Allah ba. Ko ya gaya ma wani? Ba wanda ya gaya wa. Lan yastankifa Masihu an yakuna abdan lillah. Bai taɓa cewa ya fi ƙarfin zama bawan Allah wannan tana ce masa Allah. Sai ce walal mala'ikatun muqarrabuna, haka mala'iku na kusa da Allah ma ba su ce su ba bayin Allah ba ne. To ina ga wani mutum kuma a duniya ya zo kuma ya ce shi zai bauta ma wanda shi bai ce a bauta mishi ba? To saboda haka abin bauta guda biyu ma ba a yadda ba. Kar ka zamanto kana bauta ma Allah kuma kana bauta ma shaidanu, kana neman taimako gurin Allah kuma kana neman taimako gurin shaidanu. Ya zama kenan ilahaini ithnaini, innama huwa ilahun wahidun. Abun bauta guda ɗaya ne, shine Allah. Wannan aya a cikin suratul Nahl, aya ta 51. A cikin suratul Isra'i Allah maɗaukaki na cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Allah ya zartar da hukunci, ya zartar da hukunci kada a bauta ma kowa sai shi. Gani? Allah ya zartar da hukunci kada a bauta ma kowa sai shi. A cikin suratul Zariyat aya ta 56 Allah na cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce bai halicci aljanu ba, bai halicci mutane ba sai domin su bauta masa shi kadai. Su bauta masa shi kadai. Qul huwallahu ahad. Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne. Saboda haka ku duba abin da ya faru a garin Makka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara samun mabiya, ya fara yin ƙarfi. Sai Ƙuraishawa suka zo suka ce, to mun gane yanzu ka yi ƙarfi, kana da jama'a, mu ma muna da jama'a, kuma dukkanmu 'yan garin nan ne, kamata mu haɗa kai mu yi zaman lafiya. Ya ce ta yaya? Ya ce wannan shekaran a bauta ma gumaka, ku zo a haɗu da musulmai da kafirai a bauta ma gumaka. Shekara mai zuwa kuma da kafirai da musulmai a ji a bauta ma Allah. Ka ji wauta irin ta kafiri. Shi ne Allah saukar da aya ya ce ƙul, ka ce musu, ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abattum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Ku je ku yi naku, mu yi namu. Kisa yau ga coci ga masallaci. Za su zo masallaci ne daga coci? Za mu je coci? Da lakum dinukum waliya din. To haka duniya za ta zauna. In an ji kiran sallah ce kash, Allah wadare. An gaji an ce Allah uku ne, ka ce Allah wadare. To a haka za a zauna. Eh, wa idza nadaytum ila salati ittakhadhuha huzwan wa la'iban. Haka Allah ya ce idan suka ji kiran sallah sai su ɗauka shirme za a yi da wargi, haka suke ɗauka. To shi fahimtarsa kenan, shi a gurinsa musulunci ba shine addini ba. Kai kuma ka san wancan ba shine addini ba, amma idan ka zagi addininsa shi ma zai zagi naka. Yasa Allah ya hana mu wannan cikin Alkur'ani. Idan kun zagi waɗanda ba musulmai ba, kai kana ganin gunki aikin banza ne, to in ka zage shi, shi kuma za ka jawo ma Allah zagi, zai zagi Allah.
Ko yau ai wasu mu suna jawo Allah zagi ai. Zaka idan mutum bai fahimci addini ba, to shi ka bar shi akan nasa kayan da yake ganin darajar shi. Idan za ka shiga cikin mutane, an ba za ka girmama abin da suke ganin darajarsa ba, to gara ma karkaje, karkaje, shi ne zaman lafiya. Ana zuwa fadan sarki, ana dukawa, ana faɗo, ana gaishe shi, kai ka ce ba za ka duka ba, to me maganin wannan? Karkaje. Domin ka je baka duka ba, za su dukar da kai. Wannan jazaman ne. Ka je baka duka ba, ka je fadan Kano ka ce ba za ka duka ba, akwai maza da za su kai ka ƙasa. To maganinta shi ne mai karkaje, karkaje. Mu'adhu bin Jabal yana ba mu labari kan cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo shi akan jaki. Da Annabi sallallahu alaihi yana da jaki mai suna Ufair, yakan hau jaki sallallahu alaihi wasallam. Ku duba sauƙin kai irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matsayin shi na annabin Allah, a ce na hawa jaki. Jaki ne wanda sarki Misra ya aiko masa da shi. Annabi su suma sai goya Mu'azu bin Jabalin. Mu'azu ya sha samun goyon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taba goya shi akan raƙumi ma suna tafiya. To wannan suna kan abin nan ne, kan jaki, sai ya goya shi. A ina ake goya mutum a jaki, a gaba ko baya? Eh, a gaba ake goya. Wanda ya san jaki ya san wannan. An ka na gaba shine wanda aka goyo, ba na baya bane mai goyon. Ya goyo shi akan jaki, sai yake masa tambaya, ya ce: "Ya Mu'az, a tadri ma haqqullahi alal ibad? Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah? Kuma ka san menene haƙƙin bayi ga Allah subhanahu wata'ala?" Wata Allah ya ɗora ma kansa wani haƙƙi wanda zai yi ma wanda ya bashi nashi haƙƙin. Qultu, Mu'adh ya ce, sai na ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzansa su ne suka sani, su suka sani. Kala, sai ce: "Haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi shine an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a." Jama'a, wannan shine mafi girman haƙƙin Allah akan bayi, a bauta masa shi kadai, kada haɗa shi da kowa. Sai ce: "Haqqul ibadi alallahi, haƙƙin bayi kuma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'an." Shi kuma ya ɗora ma kansa haƙƙi cewa duk wanda bai haɗa shi da wani ba, to shi kuma zai masa azaba ba. Wannan magana sai ta yi Mu'azu daɗi ƙwarai da gaske. Kultu, sai ce: "Afala ubashirun nas? Ya maikin Allah, ba na zagaya mutane albishir ba cewa ashe shiga aljanna akwai sauƙi, ko da baka na filfili, baka azumin nafila, baka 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 baka, in dai za ka yi farilla, in dai ba za ka haɗa Allah da wani ba, shikenan aljanna a buɗe take." Annabi su ma sai ce: "A'a, ka ƙyale su, sai ta ƙoƙari suna ƙarawa." Ce aljanna daraja daraja ne da ita, bar mutane su ƙara neman daraja. Wannan ya azumi, a ƙara masa. Wannan ya nafila, a ƙara masa. Wannan ya yi kaza, a ƙara masa. Wannan ya yi kaza, a ƙara masa. Ku bari a yi ta ƙara mu mutane. Amma dai an dai mutum baya shirka, to ya kuɓuta daga wuta. Allah ka kare mu daga shirka. Saboda haka Mu'adh bin Jabalin bai faɗi wannan hadithi ba sai lokacin da shi zai rasu, don ya rasu ne a shekara ta 18 ta hijira. Kun ga ya shekara 8 a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk bai faɗa ba. Sai da ya zo mutuwa, ya ga alaman zai mutu, a wata annoba da aka yi ana ce mata Imwas, a nan ne ya rasu. To sannan sai ya faɗa ma mutane, ya ce to gashi. Anas ɗan Maliku, Allah ya da shi, shi ma ya rubuto hadithi mai kama da wannan, wanda ya ce Mu'azu ɗan Jabalin da Annabi sallallahu wasallama ya goyo shi akan jaki, ya ce masa, "Ya Mu'az." Sai ya ce, "Labbaika ya Rasulallahi wa sa'adaik, an sawanka ya ma'aikin Allah." Ya faɗa su uku. Annabi sai da maimaita su uku, "Ya Mu'az," shi kuma yana cewa, "Labbaika wa sa'adaik, ya Mu'az," yana "Labbaika wa sa'adaik." Sannan sai ce masa, "Ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allah ta'ala ala nari." Yace, ya Mu'azu, duk wanda ya shaida cewa babu abun bauta da cancanta sai Allah, ya kuma shaida da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da gaske kuma yake yi har cikin birnin zuciyarsa, to Allah zai haramta masa aljanna, Allah zai haramta masa wuta, afwan, Allah zai haramta masa shiga wuta. Duk wanda ya kalmar shahada da gaskiya, ba shi ba shiga wuta. Qala ya Rasulullah, ya ce, ya ma'aikin Allah, afala ukhbirun nas fa yastabshiru, bana gaya mutane ba su yi murna? Qala, sai ce, a idan yattakilu, idan ka gaya musu kuma za su koma su zauna, ba za su rinka ƙoƙari suna fafutuka cikin ayyukan ƙarin ɗaukaka na addini ba. ‘Yan uwa masu girma, duk mutumin da ya mutu, wato bai haɗa Allah da wani ba, to duk wani zunubin da ya kai shi wuta, to zai gama zaman wutansa kuma ya fito wata rana ya tafi aljanna. Amma duk mutumin da ya mutu yana haɗa Allah da wani, to in ya shiga wuta ba zai fita ba. Saboda haka ‘yan uwa, sai mu kiyaye. In Allah kama lokacin da gaba za mu je sharuɗan ita wannan kalma da aka ce wanda ya tsare ta khalisan min qalbihi din, la ilaha illallah, me ma'anarta, me ake nufi? Mu faɗa da baki ne kawai ko tana da waɗansu nawaye nawaye? La ilaha illallah ba kalmar da ta fi ta girma. Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin cewa Annabi Musa alaihi salam ya roƙi Allah subhanahu wata'ala akan ya bashi wata kalma da zai dinka zikiri da ita, yana roƙon Allah da ita. Sai ya ce masa, to ka dinga cewa la ilaha illallah. Sai ce, ya Ubangiji, a ita wannan kowa ma yana faɗin ta yi. Sai ce, to tsaya ka ji. Law anna samawati sab'a wa amiruhunna ghairi, yace ka sani sammai guda bakwai da waɗanda suke cikin sama an ban da shi Allah, wal ardina sab'a, da ƙasan nan guda bakwai, aka sanya su fi kifatin, akan tafin hannun sikeli guda ɗaya, wa la ilaha illallah fi kifatin, aka ɗora la ilaha illallah akan ɗaya tafin hannun, lamalat bihinna la ilaha illallah, da sai la ilaha illallah tarin jaye sammai guda bakwai da waɗanda suke cikinsu, da ƙasai guda bakwai, da duk abin da ke cikinsu. Kun san da ake awon sikeli a yi hannu ɗaya a ɗora grams ko Hannu ɗaya kuma a ɗora abin da za a saya, ko nama ko kusa ko wani abu da ake aunawa. To haka idan aka ɗora duk samman nan da waɗanda suke cikinsu, aka ɗora ƙasa da guda bakwai da waɗanda suke cikinsu, duk la ilaha illallahu za ta rinjaye su. Wannan hadisi na wanda Ibn Hibban da Alhakim suka fito da shi. A hadisin Abdullahi dan Amru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ranar Arafa, khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar da aka yi a ranar Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Yace abin da na faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ba kalmar da aka faɗa wanda ya fi girma sama da la ilaha illallah. Sai ce ku rinka cewa la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya zamanto kuna wannan zikirin mai ɗauke da sunan Allah. Haka Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Akwai wanda yake zuwa da yuhuyi wa yumitu. Wani gurin zaka ji an ce maka yuhuyi wa yumitu, kamar na shiga kasuwa, kamar na bayan idar da sallah, za ga akwai masu yuhuyi wa yumitu, akwai wanda ba su da yuhuyi wa yumitu. Abu Huraira, Allah ya da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya faɗi wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100 a rana, Allah zai ba shi lada kamar ladan ya yanta bayi guda 10. Nawa ne ladan yanta bawa? Aga yana da yawa. Kuma Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala zai rubuta masa lada guda 100, kuma zai kankare masa zunubai guda 100. Kuma la ilaha illallah wanda ya karanta ɗin za ta zame masa hirzi, wato kariya daga shaidanu har yammacinsa. In ka karanta da safe, to har zuwa yamma kana cikin kariya ta Allah. Malamai suka ce in ka sake karanta ta da yamma kuma, nan ma kana cikin kariyar Allah har zuwa washe gari da safe. Kaga sai a wayi gari kullum kana cikin kariyar Allah, saboda babu kalmar da ta wuce la ilaha illallahu daraja. Ba da haƙƙinta kuma shine babban ba da, mafi girman ba da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Sai ce walam yati ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa rajulun amila akthara minhu. Kuma a wannan ranar babu mutumin da aikinsa zai ɗaga zuwa sama wanda ya fi alkhairi, ya fi lada, ya fi yawa sama da mutumin da ya la ilaha illallah wannan sau 100 a safiyarsa, sai wanda aka samu ya yi fiye da haka. Wannan yana nunawa ashe za ka iya ƙarawa. Zikirori kashi biyu ne. Akwai wanda ake ƙayyade musu adadi, kamar tasbihi 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Kamar wani a ce da kai subhanallahi kafa 100. To irin waɗannan kana iya ƙarawa banda wanda aka ƙayyade musu adadi. Yanzu kaga nan an ce subhanallah la ilaha illallah 100, to sai aka ce wanda ya fiye da haka zai fi shi samun lada. To shi sa malamai suka ce da zikirori da karatun Qur'ani da zikirori da tasbihi da istighfari da addu'a, kana iya yin su babu adadi, kana iya yin su babu adadi, muddin za ka yi cikin nutsuwa kuma za ka yi karatu mai kyau, to ba wanda zai ce maka kai zikirin nan da ka yi ya yi yawa. Amma kar ka ɗora ma kanka wani adadi, ka kallafa ma kanka, ka yi abin da ya samu kawai.
Ka yi cikin nutsuwa, ka yi karatu mai kyau. Ka san wani calbi zai samu mai dubu ko sai wani malaminsa ya bashi, yana ja ba nutsuwa. To ba irin wannan ake magana ba. Ana magana kan zikiri na sunna wanda yake ake yin sa a cikin nutsuwa kuma a cikin ƙa'ida. Yan uwa masu girma, wannan shine haƙƙin Allah mafi girma akan bayi, su bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Kuma wannan shine tauhidi, kuma shine ma'anan la ilaha illallahu. Kuma kamar da nacin Allah kai mu sati mai zuwa za mu ji me ma'anan la ilaha illallahu ɗin nan. Muna dai ta faɗa la ilaha illallahu, la ilaha illallah, me ma'anarta? Tana da ƙa'ida wanda sai an cika sannan ta yi amfani. To Allah ya ba mu ikon cikawa, Allah kuma ya kai mu lokacin.